A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, bana gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje a yi juye?
Ya aje.
Ka girgizo? Mu je a masa juye.
Ba shakka kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina ma sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Yanzu haka muna tare da sarkin noman jihar Kano, Alhaji Lawal Ali. Alhaji, yau ɗin nan na ga kun yi taro, ka gana da manoman jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke wannan jiha. Menene makasudin wannan taro? Me ya tara ku a Kano?
Yauwa, makasudin wannan taro akan farfado da noman auduga a jihar Kano, ko in ce duk Najeriya gaba ɗaya, tunda yake kowace jiha akwai taron da suke. To mu kuma na jihar Kano, tunda ni ne shugaba, na ga ya wajaba in kira lokal gaman 44 mu zauna da su, mu nuna musu kamar yadda ita gwamnati ta ɗau muhimma akan noman auduga. To sai muka ga bari mu taimaka wa gwamnatin tun kamun ta zo. Sai muka samu wani kamfani wanda ike kamfanin nan da muka samu, kamfanin da muka samu, sai muka balantiya, muka yi balantiya akan ba don komai ba, don mu ƙoƙari irin namu na ƙungiya, mu samu kamfani da na iri da na taki, yadda za mu samu mu rage musu taki akan farashi mai sauƙi, mu rage musu iri akan farashi mai sauƙi. Domin ba da iri an shuka, yanzu kuma ga takin za mu ba su akan farashi mai sauƙi. Idan ya tsada a kasuwa aka samu namu ya sauƙi, to kaga ƙungiyarmu ta farfado kuma tana da inganci akan manoma local government 44. Ba don komai ba, saboda in an yi haka mun rage musu raɗaɗin da suke cin a Najeriya. Saboda haka za a yi koyi da mu, ita masu masara za su yi koyi da mu, masu shinkafa za su yi koyi da mu, bare tattasai da tumatir da ake fama da shi a wannan ƙasa. Duk abin da ka kowace ƙungiya mai noma kayan abinci, idan har wata ƙungiya ta bugi ƙirji, ta yi amfani da himmata da kwarjininta da iyawarta, ta kawo wani abu da zai tallafa wa manomi a wannan ƙasa, ashe ku lallai gwamnati ya kamata ta hangi wannan abin da muka yi, ta dawo da tallafi wanda take bai ƙungiyoyin manoma don ta tallafa wa mutane a karkara. Ba don komai saboda raɗaɗin da ake ji ya kamata a ce an rage shi. Kaji abin da ya sa muka wannan taro kenan.
Alhaji, ka daɗe kana ganin yanayin noma a tarayyar Najeriya, musamman ma a jihar Kano nan.
Wadda kuma Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da a shekarun baya can ana cewa tana samar da auduga da gyaɗa mai tarin yawa. Kana tsammanin za ku iya samar da auduga da ake samu kwatankwacin a shekaru 40 50 da suka wuce?
Dalilin abin da ya sa muka farfaɗo yanzu da ita kenan. Mun san ba za mu iya yin kaman da ba, don ita da ɗin da audugar da gyaɗa da kirgi shine dalilin da aka samu mai a ƙasar Najeriya. Ba don komai ba, saboda mu ba don wannan ba za mu samu ba. Da kirgi da gyaɗa da ita auduga, ita aka rinka sayarwa, ana ɗaukanta akan jirgin ruwa ana kaiwa ƙasashen duniya. Wannan kuɗin da zai dawo, maimakon a dawo da su, shine ake dawowa da injinan da suke haƙa rijiyar mai, suke dawowa da injinan da suke yin matatun mai, suke dawowa da injinan da suke sarrafa shi a tace shi, a samu gas, a samu kananzir, a samu fetur, a samu diesel, a samu ba abin da ba a samu da shi. Saboda haka yanzu shawarar da mu da muka gajiya muka ga yau muke rubutawa a rubuce muna miƙa wa shugaban ƙasa, lallai ne i kula da noma, ba don komai ba saboda a samu tallafin da zai rinka tallafawa a harkokin mai da harkokin duk abin da za a tallafa dan adam a ƙasar nan. Mun rubuta mun kawai ga masa, kuma mun tabbata mai ba shawara akan harkar noma zai yi, zai gani. Kuma in ka ga ba ai ba, bai samu da wannan abun ba, in dai ya sadu da wannan abun da muka rubuta yadda zai tallafa noma, ni na tabbata za a samu wani tallafi wanda za a rage daɗi a wannan ƙasa tamu.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
Duk abin da aka yi wa manomi a gabar farko, matuƙar bai samu iri mai nagarta ba fa, akwai da sakel.
Abin da ya sa muke damuwa kenan. Irin da aka kawo mana ba mai nagarta ba ne, amma mun kai kukanmu gurin masu tace irin, su tace su kawo mana iri mai kyau, saboda irin da ake samu na da wallahi ya fi na yanzu. Saboda yanzu ana samu ko chemical din ne yake mai yawa yake kai shi, ba mu sani ba. Amma masu research din wanda suke amfani da shi, irin mutanen da suke tace ya Zaria, ya kamata lalle ne su duba duk irin da ka sani za a kawo mana shi ƙasar nan a ce mun shuka shi, da kan irin alkama, shinkafa, masara, gyada, auduga, duk gaba ɗaya a ce suna yadda suke tace abubuwa su miƙa shi a amfanin gona, su miƙa shi a gwamnati. Lallai ne su ba da himma akan yadda za su rinka tace mana irirrika a ƙasar nan, ba don komai ba saboda wallahi yanzu ana cutar manoma. Duk irin da ake kawo mana wallahi ba mai kyau ba ne, ina gurɓata mana ƙasa, i gurɓata inda za a yi noman. Dole ne ko ana so ko ba a so an dawo da iri na kirki, sannan za mu cimma burin manomi, zai cimma burinsa. A daina sa manomi na yin asara, rinka yin asara ba gaira ba dalili saboda rashin ingantaccen iri.
To Alhaji, ko a matsayin ku na dattijai kuma jagorori, wanne yunkuri kuke na ganin cewa irin da aka gada iyaye da kakanu ba a sake ya ɓace ba, tunda yanzu ana samun wannan matsala?
Ya ɓata, ya ɓata, sai illa nadiran ya ɓata. Irin abubuwan da muke da dawa da geron da yawantu duk sun ɓata. He dai ka tafi, in dai zaka tafi karkara ka nemo shi, to zaka nemo. Tun da yake a lokacin da muka yi nunin amfanin gona a wancan karo, yau ya kai kamar wata 6, to in mun samu irirrika da dama wanda muka saya muka ajiye muka tafi aka yaɗa shi a karkara, yanzu ake shukawa kuma sun ce suna ganin amfaninsa.
To amma a shekarun baya ai kukan haɗa hannu da malaman jami'a da cibiyoyin nazarin aikin gona domin samar da irin da ya dace da dausayin ƙasarmu da kuma yanayin da ƙasar take ciki.
Duk sun yi ritaya, ba su wannan tsofaffin, babu su, sun yi ritaya. Yanzu ka samu irin su kamar irin su kuma na su, a ce duk abubuwan da aka sai na da an jawo su, an zo an zauna da su, dattawan da suke karkara an jawo su an zauna da su, ana mitin da su, a ce an rasa irin wannan abubuwa. Yanzu she yanke ka dawo har abada da yan ka dawo yanzu su ne yan gaba dai gaba dai akan rayuwar duniya.
Alhaji, kai ɗin ma na da ne, me yasa kai a fakaice ba za ka samar da kamfani ka haɗa hannu da irin waɗancan ƙwararru domin a ceto manoman Kano da Najeriya ba?
Yau ani ba da ƙarfin wannan. Da ina da ƙarfin da zan yi wannan kamfanin da tuna yi. Ni jagorancin jama'a nake, ina nuna musu hanya wacce za a cimma nasara. Kajin da na tsaya kenan. In ba da haka da Allah ya za ni ma na shiga gwamnati na irin wannan waiwaye adon tafiyar, da tuni ne ma yadda ake kafa kamfuna, da tuni kamfanin da zan kafa wallahi na tace kayan amfanin gona ne.
To yanzu gashi kuna ƙoƙarin bunƙasa noman auduga a jihar Kano. To ita wannan auduga idan an bunƙasa, idan an yi nomanta, kun samarwa da manoman masu saya?
An kafa kwamiti wanda mataimakin shugaban kasa shi ne chairman ɗin kwamitin. Mu ko muna da mambobinmu a cikin kwamiti ɗin, wanda za a wannan kwamiti da aka kafa wanda za a haɓaka kamfuna ne wanda suke gurza auduga, Da wanda suke jinin ɗinta, da wanda kuma suke sarrafa ta, da wanda suke yi mana tufafi, da abin da muka zauna ma muka yi mitin a kamfanin a lokacin shugaban ƙasa tsoho. To duk gaba ɗaya kayan da ake kawo mana ma daga ƙasashen waje an daina kawo mana, da kayan 'yan sanda da na soja da immigration, duk gaba ɗaya wannan capacity mun shirya shi yadda noman auduga ne zai ba da shi a Najeriya. To amma tun da yake an samu mutanen da ba za su iya shigar da abubuwan mu gaban shugaban ƙasa ba, yan je ka nayi ka har abada, abun ya to muka rubuta za mu tura su a tafi gurin shugaban ƙasa. Shi shugaban ƙasa ba turare ba ne, mutakar aka miƙa masa abu, in dai kun miƙa masa to zai yi. To kun ki miƙa masa, kun zauna ku ba nan kuke so ba. Ya kamata mutanen Najeriya a arewacin Najeriya, ana can arewa arewa, billahi lazi ya kamata kowa i duba kamar malamin abin da yake faɗa, ko Najeriya ɗaya ce, amma kowa san gidan babansa.
To yanzu kana ganin da irin hakan za a bunƙasa noman auduga kuna yi ana shatale ku?
To gaba da haka dai za mu jarraba ai, da an ce da koyo kan iya, tunda wannan wanda suka zo yanzu muna koya musu, da haka za su iya su riƙe, dan in ba su riƙe wannan kambun na noma ba, wallahi sun cuci kansu. Duk yadda za a yi ka komo kan noman, in ba da kan noman ba ka cutu wallahi.
An samu wata barazana ta ɓullar wani iri na tumatiri ne ko na menene, wanda ana ta yada propaganda cewar irin wannan irin fa yana kashe mana ƙasa kuma zai haifar da matsala ta yadda in ba wannan irin ba to fa babu wani iri da zai yi.
Kan yazo da ma an sa masa chemical din banza, da an sa chemical na kirki ba zai lalace ba. Tun kamun irin ya zo a yaɗa shi, a shuka shi a gonar, a ce ya fito, an fesa masa magani, an yi waye, an raine shi gaba ɗaya, da na kirki ne ba ma zai kada manoman ba.
To na kira kake
To ba za a yi, dole ne ai sai an dawo da irin wanda ike na daɗin da ake tsoron sa, ana cewa ina riɓewa ina waye, a dawo har riɓewar tasa a rinka shuka shi, manoman ba za su rinka asara kamar yadda suka asara a wannan shekara 2 nan ba.
Wannan saƙo za ka bada a dunkule a rabin minti?
A dunkule, manoma mu haɗa kanmu mu yaƙi yunwa da fatara da talauci. In ba haka ba, duk wani abu ɗan siyasa zai ga maka, zance zai maka, sanda zai je share kayansa ya je ya share, kai kuma ka zo nan kana ta faman wahala, ka ki tafiya gona, ka ki tafiya kai noman, ka ki ta abin da za ka yi kanka, kawai kana tafiya ne kana wahalar da kanka ba gaira ba dalili. Mutum ya dawo ko da eka ɗaya ce, ya tafi karkara ije ya noma, ya samu abin da zai ci da shi da iyalansa, ya yaƙi yunwa da fatara da yunwa.
Ba shakka, ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, Da, Man Diesel, Mercedes Benz tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited, ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.